بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Jama'a, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 7 ga watan 4 shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na shida a cikin majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi aya ta 76 a cikin Suratun Naml wadda muke tafsirinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haskaka zukatanmu da hasken fahimtar Alƙur'ani. Akwai tambayoyi da aka kawo, za mu amsa daidai gwargwado. Wanda ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ji kan hajjiya ya ƙara malam lafiya, amin. Malam, muna da ƙungiya ta cooperative, suna siya mana kaya sai su tura mu gurin mai kayan ya ba mu kayan, su kuma su yi wa mai kayan transfer, su kuma ɗora ribar su ba tare da kayan ya je hannunsu ba. Mai hukuncin hakan?" E, idan an fahimci yadda tambayar take, wato su maimakon su ba da bashi suna sayan kayan ne su sayar. Idan akwai wato yarjejeniyar wakilci tsakaninsu da mai sayar da kayan kan cewa idan suka sai kaya a wajensa sun wakilta shi ya ba ma mai sayan kaya kayan a maimakonsu, kan cewa kuma kaya nasu ne, yanda ko da shi mai saya ya ƙi sayan kayan, wannan ba zai sa ya zamanto dole sai an bi shi bashin biyan kuɗin kayan ba, bal sai dai ya koma kayan a yana hannun su ita ƙungiyar ta cooperative, mallakar su ce, sai dai yana wajen wakilinsu. Kuma in sun yi da wajewa da wakilin nasu kan cewa in ba a saya ba shikenan zai dawo musu da kuɗin, to wannan babu laifi. So sharaɗin ingancin wannan mu'amalar da zamanto akwai yarjejeniyar wakala, wakilci, cewa shi mai sayar da kayan wanda ake sayan kaya a wajensa wakili ne na ita ƙungiyar cooperative ɗin. To sannan kuma a lallai ya zamanto cewar akwai yarjejeniyar saye da sayarwa tsakanin cooperative ɗin da shi mai sayan kaya da shi memba da ya je ya karɓi kaya ɗin, cewa yayin da ya je ya karɓo kayan a lokacin nan, to a shi ma sai dai a lokacin da, wato a lokacin da suka tura masa, a lokacin da suka tura ma cooperative ɗin kuɗi, to sun riga sun sai kaya kenan. To a lokacin ya halatta su sayar da kayan da shi memba ɗinsu. To dole sai sun yi yarjejeniyar sayar da kaya ga memba ɗin kafin ya je ya karɓa. In ku ba su yi wannan yarjejeniyar ba, to sai dai ya zamanto shi kansa sun sashi wakili a kansu, cewa a kansu ya karɓi kayan, in ya karɓi kayan sannan kuma ya je ya ƙulla yarjejeniyar ciniki tsakaninsu da su cooperative ɗin. Amma yanda suke, in dai za su bayar da kuɗi ne su ma mai kaya transfer, shi kuma wannan ya saya, to sannan kuma sun yi contract tsakaninsu, sun yi yarjejeniya tsakaninsu da member akan ya sayi kayan, to wannan babu laifi. Almuhim dai kar a bama mutum kuɗi, kar kuma a bama mai sayar da kaya kuɗi a maimakon mutum.
Kar a bashi kuɗi a maimakon mutum. Ba mai kaya ne yake sayar masa da kaya ba, mai kaya ya sayar da kaya ne ga cooperative. Shi wakili ne na cooperative kan ya miƙa kaya ga wanda ya sai kaya a wajen cooperative. To a bisa wannan tsarin, wannan ciniki zai yi, babu riba a ciki, kuma hanya ce ta kauce ma riba. Irin waɗannan hanyoyi babu laifi a bi su saboda a kauce ma mu'amalar bashi da ruwa wadda ta zamanto a ta fantsama a cikin mu'amalar hada-hadar kuɗi ta zamani. Wannan hanya ce da su cooperative ɗin za su yi ‘yan gyare-gyare. Wannan zai iya yiwuwa a yi musu idan suka zo suka kawo takardun na da contract ɗin yadda ake yi, sai a gyara musu don ya zamanto duk wani abu na wato hila, na wata dabara ko na wani rami da za a iya fadawa na riba, a yi ƙoƙarin a kauce daga gare shi. Eh, za ta ɗora, ai ta ɗora ma ita. Yanzu alal misali za su tura shi wajen mai sayar da moto, za su sai masa kayan ɗaki, kujeru da gado, sai su tura shi kamfani na kujeru da gado. Idan ya je ya nuna wannan da wannan hoton, dama ya riga ya kai musu hoto da invoice ga daga inda yake so ya saya. To su kuma sai su da wajewa da mai kantin kaya cewa za mu sai wannan kayan ga wanda zai zo ya ɗauka daga wajenka a matsayin cewar kai wakilinmu ne, ya ɗauki kaya ɗin daga wajenka. Wato shi yana da sifa biyu, kamfanin kaya: sifar mai sayar da kaya ga cooperative da kuma sifar wakilin cooperative na ya miƙa kaya ga wanda cooperative suka sayar ma. Saboda haka shi memba an sayar masa da kayan, cooperative sun sayar masa, sun ɗora ribar su akan kuɗin da suka yi transfer zuwa wajen mai furniture, mai kayan gida. Saboda haka wannan mu'amalar ta yi. Na'am. Shin wanda ya zauna a cikin masallaci don yin tafsiri zai yi daidai da wanda ya zauna a farfajiya wajen samun addu'ar mala'iku? Eh, addu'ar mala'iku ta rataye ne da majalisi, ba da zaman masallaci ba. Akwai zaman masallaci da mala'iku suke ma wanda ya zauna a masallaci bayan ya yi sallah addu'a na cewa Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alaihi. Wannan ya keɓanta da wanda ke cikin masallaci. Amma zaman majalisi wanda ake cewa mala'iku suna lulluɓe wannan majalisin, da wanda yake masallaci da wanda baya wajen masallaci, in dai ya zauna ne domin jin wannan karatun, to ya shiga cikin wannan majalisin kuma zai samu addu'ar mala'iku. Zai samu addu'ar mala'iku, yana cikin wanda wato mala'iku ta suka kasance tare da shi, kuma rahama take sauka a kansu. Saboda haka abu biyu ne, abu biyu ne, an fahimta ai.
Shi ne ma aka ce ana kayan wayanda suke bin online, wanda suke zaune.
Eh, wanda suke online ba, tunda su ma majalisin ne ya riƙe su, muke ƙaunar kan cewa ko su wannan rahamar da sakinar da rufe lullubewar mala'iku duk ta hada da su. Saboda majalisi, ana magana akan majalisi ne, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. To idan ɗakin na ɗakunan Allah ya zamanto ya cika, wanda suke waje su ma suna matsayin wanda suke wato a ciki ne dangane da halartar su ga wannan majalisi. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce Allah ya bawa malam lafiya da nisan kwana, amin. Shin ya halatta a bawa wanda ba musulmi ba zakka, kuma akwai musulmai a wajen mabukata, da wani abun ta wani abun haushi da aka bashi ya zo yana nuna wa mutane waɗannan wai ya samu bonus? Wato zakka ana bayar da ita ce asali ga musulmi, ba a ba ma wanda ba musulmi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya dangane da zakka, tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim, ana ɗauka daga mawadata nasu na musulmi a mayar zuwa ga fakiransu. Halin da ake bama wanda ba musulmi ba zakka shine a cikin almu'allafatu qulubuhum, wanda ake so a janyo hankalinsu kansu musulunta, wanda suke ba musulmi ba amma suna zaune tare da musulmi, ana kwaɗayin in aka ba su zakka suka ga yanda wato musulunci yake nuna tausayi a gare su, Don kwaɗayin su musulunta, to wannan shine rabon da za a iya ba su na zakka. Za a iya ba su daga zakka don a janyo hankalinsu wajen shiga addinin musulunci, ba don sifar talauci ba, ba kuma don sifar cewa su wato abokai ne ko kuma waɗanda an saba ana hulɗa tare da su ko yaran gida ko makamanta wannan. Sai dai ko da yaran gidan ne, idan da niyyar cewar da zimmar ana kwaɗayin su shiga addinin musulunci, idan aka ba su wannan zakkar ta halatta. Amma in ba a wannan hali ba, zakka ba a ba ma wanda ba musulmi ba don rashin kuɗi, don talaucinsa ko buƙatarsa ko bashin da ake binsa. Wannan duk ya keɓanta da musulmi. Zakkar da ake ba mu ba musulmi ba kawai wanda yake ake ƙoƙarin a janyo hankalinsa kan ya shiga addinin musulunci, al-mu'allafatu qulubuhum. Na'am, amma hatta masu aiki wanda suke aiki domin tara zakka, ba a ɗaukan wanda ba musulmi ba aiki domin tara zakka, domin ana ba ma'aikata na tara zakka da rabata, ana ba su daga cikin zakka, to amma su ma sharaɗin su zamanto musulmi. Tunda hatta bahashimi alhashimi da aka haramta masa cin zakka ba zai aikin tattara zakka ba don kar a bashi dukiyar zakka. Haka nan ma wanda ba musulmi ba ba zai aikin tattara zakka ba, dole sai musulmi. Ko da an nemi accountant an rasa sai shi, to sai dai a je a same shi ya zo ya training din accountant a biya shi, sannan shi musulmin da yake accountant din shine zai zo ya wannan aiki. Wallahu ta'ala a'lam. To sai akwai waɗannan da suka ce mu ɗalibai ne na tsohuwar gwamnatin Kano da ta ba wa scholarship ɗin karatu a Bells University of Technology, Ota, Ogun State. Sabuwar gwamnati ta zo amma ta ƙi kammala biyan kuɗin makarantarmu. Shekaranmu 3 da wasu 4 da gama karatu, amma har yanzu ko bautar ƙasa ba mu je ba. Shine muke bara addu'a daga 'yan uwa musulmi da a samu addu'a, mun gode. Allah ya sanya muku mafita. Allah ya sanya muku mafita. Kuma muna kira ga gwamnati da ta dubi halin waɗannan, ta dubi halin waɗannan ‘ya'ya nata, ‘ya'ya na al'umma da za a amfana da su akan karatun da suka je suka yi. Musamman jami'a ce ta technology, jami'a ce wadda take ana samun digiri na fasaha na ƙwarewa, ana buƙatar su a cikin al'umma. A taimaka musu a biya kuɗin domin su samu su ma su zo su ci gaba, su soma cin gajiyar karatun da suka yi. Domin an ba su ilimin amma kuma an ƙi ba su shaidar da za su iya aiki, ya zama to wannan ilimin ya amfane su, ya amfani al'umma. Allah ya sanya musu mafita daga Allah ka sanya musu mafita. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون، وإنه لهدى ورحمة للمؤمنين. إن ربك يقضي بينهم بحكمه وهو العزيز العليم.
Allah ya ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Haƙiƙa wannan alqur'ani yana ba ma bani Isra'ila labarin mafi yawan abin da su suke sassaɓawa a cikinsa. Wannan yana daga cikin tanwihi da ɗaukaka sha'anin Alƙur'ani da bayyana sifarsa, cewa Alƙur'ani yana ƙissa, yana zance, yana ba da labari, kamar yadda yake yin wahayi, yake yin fatawa. Qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitabi fil yatama. Allah yana yi muku fatawa, kuma abin da ake karanta muku ma a cikin Alƙur'ani yana muku fatawa. Saboda haka Alƙur'ani yana fatawa. Alƙur'ani nan kuma aka ce daga cikin sifarsa ya ƙussu, yana yin ƙissa, yana ba da labari, yana ba ma bani Isra'ila labarin mafi yawan abin da suke sassaɓawa a cikinsa. Wannan yana daga cikin wato ayar Alƙur'ani da take nuna mu'jizarsa, da kuma cewar babu yadda za a yi a ce Alƙur'ani an ɗauko shi ne daga wajen ahlul kitab, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya koyo ne, Daga wajen malaman ahlul kitab da ya koyo shine yazo yake gaya ma mutane. Ta yaya za a yi a ce almajiri ya zo daga wajen wanda ya koya, amma kuma yana gyara wanda ya koya, yana gyara malaminsa? Inda a wajen Bani Isra'il ya koyo, ai zai ɗauko abin da suka faɗa ne tare da kuskuren gabaki ɗaya duk ya zo ya kawo. Amma da aka ce Alƙur'anin yana bayyana musu mafi yawan saɓanin da suka yi, ya nuna kan cewar ya fi ƙarfin abin da yake daga wajen ahlul kitabi. Ba zai yiwu a ce shine tushen abin da yake wajen ahlul kitabi shine tushen Alƙur'ani ba. Wannan kuma yana daga cikin ma'anonin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata na sifan Alƙur'ani a cikin Suratul Ma'ida, da ya ce wa anzalna ilaykal kitaba musaddiqan lima wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Kuma muka saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya, mai gaskatawar abin da ya gabace shi na littafi, kuma mai yin hukunci a kansa. Mai yin hukunci a kansa shine almuhaimin, wato mai cewa wannan da abu kaza da ke cikin littafin nasu daidai ne, wannan da ke cikin littafin nasu ba daidai ba ne, abu kaza da ke cikin littafin ba a canza shi ba, abu kaza da ke cikin littafin an canza shi. To wannan Alƙur'ani shine yake da wannan sifar, shine almuhaimin, mai yin hukunci ga abin da ke cikin littafin ahlul kitab. Shi yasa zaka ga da yawa wato Bani Isra'il ya haɗa Yahudawa da Nasara. Saboda haka abin da ke hannun Yahudawa da Nasara shine At-Taura, wadda take shi tace tsohon alkawari, Old Testament, da Linjila shine sabon alkawari, New Testament. To abin da yake cikinsu da yawa daga cikin abin da ke tsakaninsu na saɓani, Alƙur'ani yana bayyana su ga duniya baki ɗaya, ga su ahlul kitab da kuma ga al'umma. Daga cikin saɓanin da suka yi, ai sun yi saɓani akan Annabi Isa. Su Bani Isra'il sun yi saɓani akan Annabi Isa. Waɗansu Yahudawa suna ganinsa, wato suna ganinsa cewar wato shigege ne, mai neman mulki ne, ba annabi ba ne, ba shi ne masihun da aka ce zai zo ba. Saboda haka ma aka haɗa baki da su kan a kashe shi. Su kuma Bani Isra'il ɗin Nasara suna ganin kan cewar shi ɗan Allah ne ma, suka ba shi sifar Allahnta. To duk wannan saɓanin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana abin da yake shine gaskiya a kansa. Da kamar yadda Allah Ta'ala ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Sun ce sun kashe Annabi Isa ɗan Maryam, Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su tsire shi ba, sai dai an rikitar musu ne. Haka Alƙur'ani ya bayyana. Kuma sun faɗi magana ta ƙarya akan Maryam, suka ce ta zo da ɗan zina. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake ta. Bani Isra'il, Nasara haka suke da takaicin Yahudawa kan cewa ga irin sharrin da Yahudawa suka yi ma Sayyidatuna Maryam, amma ba su tsarkake ta ba da abin da yake wajensu. Alƙur'ani shine ya tsarkake ta. Haka irin sifofin Allah waɗanda suke nuna tashbihi a wajen Yahudawa a cikin Attaura, kamar cewar Allah yana kuka idan Bani Isra'il suna shiga cikin wato wahala da azaba, saboda tsananin tausayin da Allah yake musu don san su da yake yi da zaɓar su da yi, Allah yana kuka. Da sauran sifofi na tashbihi, na kamanta Allah, na kamanta Allah. To Alƙur'ani shine ya bayyana kuskuren su a nan wajen, yace laysa kamithlihi shay. Shine Ibn Ashur yace babu aya kamar wannan a wajen Bani Isra'il. Laysa kamithlihi shay'un ba, babu aya kamar ta a cikin Bible gabaki ɗaya, babu laysa kamithlihi shay. Kun san wannan aya ce ta isa matuƙa wajen kore tashbihi da kore tawili da kore ta'tili. Asali ce ta tabbatar da aqida.
Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ta tabbatar da sifa a ƙarshe kuma ta kore tashbihi. Saboda haka ita ce umda a babin tauhidul asma'i was sifat. To babu ita a wajen Bani Isra'il. Haka kuma Bani Isra'il Nasara suka ce kalmar Allah ita ce Allah. Suka ce a farko akwai kalma, kuma kalmar tana tare da Allah, kuma kalmar Allah ce. Haka suka ce, saboda abin da yake faruwa wajen fassara daga yare zuwa yare aka rinka canza ma'anoni. To sai Allah Alƙur'ani shine ya bayyana cewa innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Almasihu dan Maryam manzon Allah ne da kalmarsa wanda ya jefa ta ga Maryam. Ba Allah ba ne, kalma ce ta cewa ka zama Isa wadda Allah ya jefa ta ga Maryam. To kaga ya bayyana wannan rikicin da suke ciki, wanda daga fassara a cikin Gospel ɗin John aka samu wannan na kan cewa daga farko akwai kalma, kuma kalmar tana tare da Allah, kuma kalmar ta Allah ce. Sai suka ce wajen kalmar ta Allah ce suka cire wata S wadda take ake ta damirul wato nisba ta nasabtawa, suka cire wannan sai aka ce kuma kalmar Allah ce. Sai Trinity ya shigo musu. To Alƙur'ani ya bayyana cewa ba haka ba ne. Wa qawlihim laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam wa qala al-masih ya bani Isra'ila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar. To Alƙur'ani yana bayyana da yawa ga Bani Isra'il na abin da suka kasance suna saɓani a cikinsa. To wannan ya isa ya zamanto aya ga muminai akan cewa haƙiƙa Alƙur'ani daga Allah yake. Don babu yadda za a yi wanda bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, bai yi yawo ya yi tafiye-tafiye ba, ya je wata ƙasa ya zauna, ba a san inda ya je ba, sai kawai a gan shi ya zo yana ta kawo ilimai na ban mamaki. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar Makka ba. Gayar tafiyar da ya yi shine zuwa Sham da ya yi tare da Maisara, bawan Khadija. Irin tafiyar da ake a cikin ayari a je a dawo. Saboda haka bai ɓuya gare su ba. Bai je ya zauna tare da wani malami da ya masa shiftar abin da ya ɗauki shekara 23 yana bayaninsa ba. Amma ya zo da abin da wato malamai ma na ahlul kitab saɓanin da suka yi a ciki shi da yake cin gyaransu, ya ce musu to ga abin da yake daidai. To wannan aya ce akan cewar Alƙur'ani wahayi ne daga Allah jalla wa'ala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya fi ƙarfin ilimin na mutanen farko da mutanen ƙarshe. Ya fi ƙarfin ilimin mutanen farko da mutanen ƙarshe. Babu wata ƙungiya ta Yahudawa, waɗansu suna cewa watakila akwai wata ƙungiya ta Nasara waɗanda suke akan tauhidi, wanda su ne suke da irin tasu linjilar, ba linjilar da ake da ita ta kowa da kowa ba. Kun san da yake an ɓoɓɓoye kwafi-kwafi na Linjila wanda ake ce musu apocrypha, wato abin asalin ma'anarsu ɓoyayyun littattafai. Ɓoyayyun littattafai suna nan a Vatican, a fadar Papa Roma, a library ɗinsa. Library ce mai littattafai tilin da ba su da iyaka. Da yawa daga ciki record ɗin abubuwa waɗanda ake cewa wato waɗanda waɗansu daga cikin ƙungiyoyin Nasara suka riƙe akan cewa ita ce Injilar Annabi Isa, ba wannan wadda coci ta yadda da ita ba. To wai sai suke cewa ai irin waɗannan mutanen su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da su, suka gaya masa. Saboda haka sai ya zo ya shine ya zo yake shine ya zo ya fito da Alƙur'ani. Yanzu dan Allah Papa Roma yana da wannan, ba zai zo ya nuna ma duniya wannan ba, ya ce ku musulmi kuna cewa kuna da Alƙur'ani, to ai ga asalin Alƙur'anin naku. A yi tunani mana. To ballantana kuma irin wannan ayar ita ce take kora wannan cewa Alƙur'ani, wannan Alƙur'ani in ji Allah, wannan Alƙur'ani Yana gaya ma Bani Isra'il mafi yawan abin da suke sassaɓawa a kai. Kuma ka duba daga ciki shine abin da ya zo a wannan kissa ta Annabi Sulaiman. Kaga yanda Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani ya sha bamban da abin da yake a cikin labarun sarakuna na New Testament, wanda a ciki aka kawo kisar Annabi Sulaiman. Na a cikin kissar cewa aka yi ita Bilqis, malikatu Saba, sarauniyar Saba, ta je ta kai ta ji labarin Annabi Sulaiman ne, sai ta je ta kai masa ziyara ta ga girman mulkinsa. Wai ta je ta kai masa ziyara. Yaushe sarki yake kai ma wani sarki ziyara? Musamman a da, in dai sarki ya je ya shiga cikin gundumar wani sarki, ai ya kai masa yaƙi ne. Sannan ma'aƙuli zai iya yiwuwa a ce annabin Allah sarauniya ta zo masa kuma mushrika, amma bai kira ta zuwa ga tauhidi ba. Yana annabi bai kira ta zuwa ga tauhidi ba, amma haga Alqur'ani ya faɗa. Qila laha adkhuli as-sarh falamma ra'atu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqaiha qala innahu sarhun mumarradun min qawarir qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ta musulunta. Babu wannan a cikin Bible. Wannan shine ya dace da ba da labarin annabi. To abin da Alqur'ani ya zo da shi a cikin wannan surar da yake cewa inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. To in ka ce zaka bibiyi misalan suna nan da yawa, amma babban abu kamar yadda ma cewa Abdullahi yayi nuni a kansa, ya ce ka tashbihi wat tanzih, kamar tashbihi da ke cikin Attaura, Alqur'ani ya zo ya rusa shi, ya ce laysa kamithlihi shay, wat tanzih da tsarkake Allah, wa ahwalil jannati wan nar, da irin halin aljanna da wuta, wa Uzair da kissar Uzair wanda ba ta cikin littafinsu, wal Masih da kissa magana ingantacciya dangane da Annabi Isa, zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtaru. Da Allah ya kawo kissar ya ce to wancan fa shine Annabi Isa, magana ta gaskiya wadda suke shakka a ciki, domin wannan maganar ita ce wadda ta yi alƙalanci tsakanin saɓanin Bani Isra'il, tsakanin saɓanin Yahudawa da Nasara akan Annabi Isa. To saboda haka wannan ayar ta nuna kan cewar wato bayanin fuska mai ɗaukewar saɓani tsakankanin Bani Isra'il yana cikin Alƙur'ani, da za su yi aiki da shi su ɗauke shi su musulunta, da wannan shine tafarkin daidai. Kuma shi yasa waɗanda suke Allah ya ba su ilimi daga cikinsu, idan suka ji shi, innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wanda aka ba su ilimi kafin Alqur'ani sune Ahlul kitabi din. Idan aka karanta musu Alqur'ani sai su faɗi suna masu sujada ga ubangijinsu. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Idan suka ji abin da aka saukar ma manzo, sai ka ga fuskar su suna kwarara da hawaye, suna cewa mun yi imani da abin da Allah, suna cewa mun yi imani da gaskiyar da Allah ya sauka. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, daga abin da suka sani na gaskiya. Kuma su ce wa yaquluna amanna. Wa idza sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Suna cewa Ubangijinmu mun yi imani, ka rubuta mu cikin masu shaida. Irin su Abdullahi ibn Salam, irin su Mukhairiq, da irin su daga bayan su Ka'ab Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, da Ka'ab al-Ashraf, Ka'ab al-Ahbar, babban malamin Yahudawa, da irin su Wahab ibn Munabbih da Hammam ibn Munabbih. Duk waɗannan manyan malaman Yahudawa ne da suka musulunta ko dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bayansa. Kuma har a yanzu ana samun irin su Professor Abdul Ahad Dawud, wanda ya rubuta Muhammad in the Bible, da da yawa daga cikin makamantansu, wanda manyan malaman Yahudawa ne ko na Nasara, Da suka karanta Alƙur'ani suka ga gaskiyar da ke ciki, suka yi imani, wanda wannan abin da suka gani gaskatawa ne ga wannan ayar da Allah ta'ala yake faɗa cewa Alƙur'ani yana bayyana musu yawan abin da suke saɓawa. An ce yawa, me yasa ba a ce yana bayyana musu dukkan saɓanin da suke ba? Sai aka ce aksara, mafi yawa, saboda Alƙur'ani ya zo ne a matsayin shiriya. Idan aka bayyana musu komai da komai, to ba abin da za a yi sai bayani, saboda saɓanin nasu yawa gare shi. Amma mafi yawan saɓanin wanda zai sanya su su musulunta, wanda in suka musulunta to dukkan saɓanin da ke tsakaninsu ai ya ƙare kuma, domin sun zo ya zuwa ga shirya. Saboda haka babu wata hikima da ta ratayu akan cewa dukkan saɓanin da suke yi sai an bayyana musu a cikin Alkur'ani. Ballantana mafi yawan ishara ne ga cewa sauran ma to za su samu warwarewarsa a cikin Alkur'ani. To sannan kuma Allah ta'ala ya ce wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Kuma lallai shi Alkur'ani wallahi shiriya ne daga bata kuma rahama ne ga mu'minai. Shiriya ne wato wanda yake hana bata ga waɗanda suka yi imani da shi, yake hana bani adam ga baki ɗaya su bata da za su bi shi. Domin inda za a ba in bani adam suka ba Alkur'ani, to dukkan bata za su nisanta daga gare shi. Za su bar shirka, za su bar bori, za su bar tsafi, za su bar camfi, za su bar zalunci, za su bar rashin tausayi, za su bar ƙeta, za su bar hasada, za su bar watsewa, za su bar alfasha, za su bar aikin mutanen Annabi Lut, za su bar fitsara, dukkan abubuwa da yake shine ya kawo ma duniya bata da mugunta da mu wato da keta. Kasan babu keta irin civilization ɗin da ya zo na Turawa ɗin nan. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta irin sha'anin Turawa da irin abin da suke tare da shi na ƙeta. Za ka san cewar haƙiƙa inda ba don Allah ya tsirar da al'umma daga sharrinsu ba, wanda ya sanya su su kansu suka bar miyagun hanyoyinsu, da abin sai dai la haula wala quwwata illa billah. Amma har yanzu suna ciki. Yanzu ka duba irin makamai da suke yi cikin sati, cikin kwanaki, dubi inda aka mayar da Ukraine saboda irin makaman da ake da su. Cikin lokaci ɗan ƙanƙani miliyoyin mutane an mayar da su 'yan gudun hijira. Irin wannan mugunta, ina tabbatar da musulmi ne suka samu fasaha, musulmi ba za su yi nukiliya ba, don ba wanda zai tunanin ya ce zai halaka duniya baki ɗaya in ba wanda yake babban shaiɗani ba. Suka tunaninsu kenan, suna ganin sun zama Allah, za su halaka duniyar gabaki ɗaya, makaman ƙare dangi. Mutanen da a tarihinsu za su sanya zaki da damusa su sa su cikin yunwa, sannan a je a ɗauko bawa da shi da matarsa da 'ya'yansa a sake su, su kuma suna zaune akan kujeru a stadium suna kallo yanda zaki zai ya galgala mutum da matarsa da 'ya'yansa. Suna kallon wannan, suna shewa, suna shan giya, suna jin daɗi. Ka duba ka ga yanda hatta a sanya zakara suna faɗa da juna, suna faɗa da juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Rahama ga dabba, to amma su ga abin da suke ma ɗan adam. Wannan mutane ne. To da sun ba Alƙur'ani, to Alƙur'ani mai shirya ne ga barin irin wannan bata, kuma rahama ne ga muminai. Domin albarkar Alƙur'ani muminai suka zamanto masu rahama, suka zamanto masu tsafta, suka zamanto masu bautar Allah. Ka duba ka gansu wajen ibadarsu, ka duba ka gansu wajen rayuwar aurensu, ka duba ka gansu wajen mu'amalar cinikinsu, ka duba ka gansu wajen mulkinsu. Mulkinsu aka hana su mulkin kama karya, aka sanya su mulkin shura, mulkin shawara da juna, mulki wanda yake ba na gado ba, mulki wanda yake na cancanta. Abubuwa waɗanda suke Alƙur'ani ya zamanto shine sanadiyar rahama ga muminai. Idan za a yi sai an rubuta littafi. Kuma ɗalibai, in mutum yana son ya ga wannan, je ya karanta tafsirin Sheikh Al-Amin Shinqiti, Adwa'ul Bayan, Wajen faɗin Allah ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wannan alqur'ani yana shiryarwa ya zuwa ga hanya da tafi komai miƙewa. To ya zo ya kawo a wajen aƙida, a wajen ibada, a wajen mu'amala, a wajen ‘yancin ɗan adam, a wajen zamantakewa, a wajen ladabi, dukkan wani ɓangare na rayuwa za ka ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi shine fi komai miƙewa. To wannan shine cewa Alƙur'ani rahama ne. Wannan rahama ta zahiri kenan, bayan kuma ga kuma rahama wadda take sauka albarkar Alƙur'ani. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce yayin da ake karatun Alƙur'ani, ya ce fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ku saurari karatun ku yi kawai dan a jikanku. Akwai rahama da take saukowa yayin karatun Alƙur'ani. Shine kamar hadisin da muka faɗa ranar farko na tafsirin, hadisin Abi Huraira. Duk mutanen da suka haɗu a cikin ɗakin Allah suna karanta littafin Allah, Alƙur'anin nan, suna darasin su, sai ghashiyatuhumur rahma, rahama ta lulluɓe su. Rahama ta lulluɓe su. To saboda haka Alƙur'ani rahama ne. Akwai rahama da take sauka da albarkar karatun Alƙur'ani, da albarkar aiki da Alƙur'ani. Kai duk wani abu wanda yake mutum ya danganta zuwa ga Alƙur'ani da shi, to sanadiyar rahama ne. Shi yasa malaman tafsiri kamar irin su Alusi suke cewa mun ga albarkar Alƙur'ani a rayuwarmu, kuma abin da muke fata, abin da za mu gani a lahira ninkin ba ninki ne na wannan. Saboda haka Allah ya sifanta shi, kitabun anzalnahu ilayka mubarak, mai alheri mai yawa, mai tarin alheri. To wannan yabo ne Allah ya yi ma Alƙur'ani, wanda maqsudin wato mu yi nasiha ga Alƙur'ani. Ta za mu yi nasiha ga Alƙur'ani? Mu makan mu nasiha ta hanyar ɗaukan wannan sifa ta Alƙur'ani, mu nemi shiriya a cikinsa, mu nemi saukar rahamar Allah a cikin Alƙur'ani, mu riƙo da Alƙur'ani ɗin nan ƙamƙam, mu tsaya yaranmu su karanta shi, a ci gaba da haddace shi, ana neman saninsa, ana yaɗa saninsa, ana sanin ƙira'at ɗinsu, ana rera shi, ana kyautata tajwidinsa, ana taimakon makarantun, ana assasa su, ana ƙarfafa su, ana kuma taimakon alarammomi waɗanda suka tsaya akan karatunsa. Kamar yadda wani bawan Allah yake ƙoƙari duk bayan wani lokaci yayi ihsani ga alarammomi saboda ƙoƙarin neman saukar wato rahama Alƙur'ani a wannan ƙasa tamu. Allah ya yawaita irinsa a cikin al'umma. To sannan Allah ta'ala ya ce inna rabbaka yaqdi bainahum bi hukmi. Lallai Ubangijinka zai yi hukunci a tsakankaninsu da hukuncinsa, wato tsakankaninsu, wato waɗanda suka yi imani da Alƙur'anin da wanda ba su yi imani ba. Lallai Allah zai hukunci a tsakankaninsu da hukuncinsa. To hukuncin Allah kuwa shine hukunci wanda ya ƙunshi adalci kuma ya ƙunshi hikima. Wa shine ya ƙunshi adalci kuma ya ƙunshi hikima. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Allah ba shine mafi gwanintar masu hukunci ba, wato mafi adalcin masu hukunci, mafi hikimar masu hukunci. Saboda shi hukunci, alƙalanci, wani lokaci hikima yake nema. Da hikima za a bayyana wato fuskar daidai, domin ma'anar hikima sanya abu a inda da dace da shi. Akwai lokacin da wani lokaci alƙali ba hukunci zai yi ba, sulhu zai yi. Idan ya ga kan cewa yin hukuncin zai kawo ɓarna, to wannan hikima ce. Saboda haka alƙali ba adalci kawai yake nufi ake nema daga gare shi ba, bayan adalcin kuma ya san hikima. Akwai lokacin da ba hukuncin ake so ba, hikima ake so. Shi yasa a mai Tuhufa yake cewa baya halatta ga alƙali wato ya kauce idan fuskar hukunci ta bayyana a gare shi, ya ƙi zartar da hukunci. Ya ce malam ya hab binafidil ahkami fitnata au shahna ulil arhami. Matsawar dai baya jin tsoron cewa idan yayi hukunci wata fitina za ta biyo baya, ko kuma gaba tsakanin dangi. In yayi hukuncin zai assasa wata gaba wadda watakila za a rinka gadanta. Kun san akwai gaba da ake gadanta.
To idan ta kasance a tsakankanin ‘yan uwa na zumunci, wannan ɓarna ce. To ko hukunci na adalci ya nuna ai wannan hukuncin, to alƙali in ya ji tsoron hukuncinsa zai kai zuwa ga wannan, sai ya kauce, kada ya hukuncin, sai ya ce ai sulhu, sai ya ce ai sulhu. To shi yasa Allah shine mafi gwanin hukunci, saboda kamalar adalcinsa. Kamalar adalcinsa ba zai fifita mace akan namiji ba, saboda shi ba mace ba ne, shi ba namiji ba ne. Ba zai fifita mawadaci akan wanda yake talaka ba. Shi yasa nema ya ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihi. Wanda za ku yi hukunci a gare shi, ko mawadaci ne ko fakiri, Allah shine yafi cancanta da shi. Kada ku ce za ku ji tausayinsa dan shi fakiri ne, bari a yanka daga wajen ganiyi a ba shi haƙƙi. Ai Allah ya fi cancanta da shi, ya fi ka tausayinsa, amma ya ce ga hukunci. Saboda haka ba za a ce Allah ya karkata zuwa ga mawadata ba saboda shi mai hannu da shuni ne, ko ya karkata zuwa ga mabukata ba saboda shi mai kare proletariat ne, mai son masses ne. Ba za ka tuhumi Allah da wannan ba, saboda haka shine ahkamul hakimi. To sannan kuma yana daga cikin ahkamul hakimin cewa kuma shine fi kowa hikima. Wa tammat kalimatu rabbika hukma, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, a gaskiya da adalci. To gaskiya ɗin nan shine za ta sanya abu a daidai inda yake. Wa huwa al-azizul alim, sannan ya ce kuma Allah shine mabuwayi, wato mai rinjaye akan halittarsa. Ba wanda zai, tunda an ce shine zai hukunci, to waye idan Allah ya hukunci zai zo ya ce Allah bai da hukuncinsa ba? Al-alim kuma masani, wato ya sani da ilimi yake abinsa, ya san komai. Karka yi takamar kan cewa dan ka san psychology ka ce ai addinin ku bai zo da psychology ba. Allah shi ya halicci psychology din. Karewar a ce batun sani, shi ya halicce shi. Domin duk abin da kake yi kana karanta halittar Allah ne. Akwai wani abu da za ka yi wanda yake ba halittar Allah ba? Akwai wata duniyar wanda kake ba kai ba? Ita ce dai wannan duniyar ta Allah. To duk abin da ke cikinta da kake takamar wai ilimi ne, to ai halittar Allah ne. Allah shi ya halitta, shi ya kawo wannan. Saboda haka shine al'alim, mai cikakken sani, ya san komai. Saboda haka ka daina takaman kan cewa kai ka san Pythagoras theorem, kai ka san Pascal's wager, ka san wane ne, ka ɗauka wai kai ka zo da wani abu. Kai ka san complex numbers, ka san complex theory, ka san calculus, ka san integration, ka san wane ne. Duk waɗannan abubuwan fa halittar Allah ne ake ta karantawa, ake bayyana ma mutane. Allah ne fa ya yi su. To saboda haka ya za ka yi shakka akan ilimin Allah? To sannan sai Allah da ya wannan sai ya ce,
توكل على الله إنك على الحق المبين. إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Allah ya ce fatawakkal ala Allah, dan haka ka dogara ga Allah. Wato idan ka san wannan, ka dogara ga Allah. Shine al-aziz al-alim. Innaka ala al-haqqil mubin, lalle kai kana kan gaskiya bayyananna. Ibn Ashur ya ce ba wani annabi da Allah ya saukar ma wannan magana sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa ya ce innaka ala al-haqqil mubin, kai wallahi kai tabbas kana kan gaskiya bayyananna. Allah ne ya masa shaida akan wannan. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi. Sai dai Allah yana shaida abin da ya saukar gare ka, ya saukar maka ne da saninsa. Sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda Allah ya yi masa wannan irin wannan abin da muke sanya yaƙini da bayyana matsayinsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ku shakka, Saboda shine haskensa wanda zai zamanto wanzajje har Allah ya naɗe ƙasa. Dukkan sauran annabawa haskensu yana tikewa da zuwan wani annabi da zai zo daga baya, wanda zai shafe shari'arsu ko kuma ya shafe wani ɓangare na tasu shari'a. Shi kwa tasa sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai share ta. Kuma haskensa yana da ƙarfin da cewa har Allah ya naɗe ƙasa, har Allah ya naɗe ƙasa, wannan haske nasa yana nan, ana musulunta, ana gaskata shi, ana ɗaukaka ambatonsa. Haka nan Allah ya tsayar da wato haskensa har Allah ya naɗe duniya. To shi yasa hasken nasa yafi kowanne daga cikin hasken annabawa ƙarfi, da yafi kowanne ƙarfin haske. Da irin wannan Allah ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana kan gaskiya bayyananna. To wannan yake hukunta cewa ma'abucin haƙƙi, ma'abucin gaskiya, to ai shi yafi kowa cancanta da ya ruko ya aminta da tsarin Allah da taimakonsa. Wato kada kai shakka akan cewa Allah zai taimake ka, kada kai shakka cewa Allah zai kare ka, domin kai kana kan gaskiya bayyananna. Kuma wannan wato koyarwa ne gare mu cewa yayin da duk mutum ya riƙe gaskiya, yayin da duk mutum ya riƙe gaskiya, to Allah yana tare da shi. Yayin da duk mutum ya riƙe gaskiya, kuskuren da wato tsoron da mumini zai ji, ka zamanto ba akan gaskiya kake ba, ka zamanto akwai wani ɓoyayyen son rai tare da kai, wanda kai kanka kana ruɗar kanka kan cewa babu, bayan kuma da za ka tsaya ka binciki kanka za ka san akwai. To idan ka tsarkake zuciyarka, ka tabbatar da kanka akan gaskiya, to in ka aminta da Allah, to amincinka ga Allah zai zamanto tabbatacce, Allah zai baka kariya. Shi tawakkali ma'anarsa ka aminta da Allah, ka aminta da Allah akan cewar wato ka mayar da al'amarinka ya zuwa ga wanda shi ne ya san ɓoyayyen al'amura wanda kai baka sani ba. Yanzu ko wajen istikhara da ake yi, ai ita ce ta zamanto a maimakon hankolan mutane da suke na sanin abin da gobe za ta kawo. Za ka shiga abu baka sani ba wannan abin akwai alheri ko babu alheri, me zai kawo maka? ‘Yan dabo sai su zo su ce maka su za su gano maka, su ce su za su gano maka, su zo da ƙarerakinsu. Amma mu sai aka ce kai istikhara. Me ake cewa a cikin istikhara? Allah, ina neman zaɓinka da iliminka, ina neman ikonka da ƙarfinka, domin kai ne ka sani, ni ban sani ba, kuma kai ne kake da iko, ni ba ni da iko. Kaga abin da kai shimfiɗa da shi kenan, sanin Allah. Ka shiga kan cewa Allah, in ka san wannan abin alkhairi ne, ka kaddaro min shi, sannan ka sanya min albarka a cikinsa. Idan kuma ka san sharri ne, ka kawar da shi daga gare ni, ka kawar da ni daga gare shi, ka kaddara min alheri duk inda yake, sannan ka yarda da ni wannan. Shikenan ka tafi. Menene wannan in ba tawakkali ba? Ka aminta da Allah. Focus shine miƙa, ka sallama ma Allah abin da duk ya zamanto shine natija, ka aminta da shi, ka aminta, ka yi wusuki, ka yi fiƙa da Allah jalla wa'ala. To shine ma'anar tawakkali. To yayin da mutum ya zamanto akan gaskiya, to zai zamanto tawakkalinsa zai zamanto wato sahihi ne. To wannan ayar kun ga ta bayyana mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da girmama matsayinsa a wajen Allah. Sannan kuma ta nuna mana muhimmancin tawakkali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu tawakkali, amma tawakkali baya kora tanadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawakkali yayin da zai fita zuwa hijira, amma kaga yayi tanadi, sai ya fita cikin dare, lokacin kafa ta ɗauke, ba za a san inda ya tafi ba. Sai ya fuskanci jihar Yaman kudu, bayan inda yake so ya tafi arewa ne, Madina arewa take, amma sai ya kudu, kuma sai ya je ya ɓuya a cikin kogo kwana 3, har bincike da nema kafa ta ɗauke, a yanke ƙauna cewa ba za a same shi. Ya ɓadda sawu, kuma ya ɗauki wanda zai nuna masa hanya, wanda ya san hanya, wanda ya san irin kurɗa kurɗar da zai yi ya kauce inda za a rinka kai labarinsa. Ya ɗauke shi haya, ya biya shi. Amma duk da haka yana mai tawakkali ga Allah. Saboda haka tanadi da shiri da riko da asbab baya warware tawakkali.
Baya warware tawakkali. Saboda kar ka ce ba za ka sha magani ba, kar ka ce ba za ka je ka yi vaccination na COVID ba, saboda kai kana da tawakkali. Asbab ne. Kun yi shiru saboda kun karanta abin intanet ko an ce ba a yin vaccination. Duk kar ku bi wannan tatsuniyar da ake ta yaɗawa a intanet. Mataki ne na neman magani, asbab ne. Kai riko da asbab, ka dogara ga Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce innaka la tusmi'ul mauta. Wannan rarrashi ne ake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai baka jiyar da matattu, wala tusmi'u summa du'a, kuma baka jiyar da kurame kira, idza wallaw mudbirin, idan suka sheka a guje suna masu ba da baya. Saboda kurma idan yana kallon ka, ko da baya ji, zai iya karanta leɓenka in yana kallon ka. Amma yayin da kurma ya juya yana gudu daga gare ka, kana kiransa, yaushe zai ji, yaushe zai fahimci abin da kake faɗa? To wato Allah ya kamanta kafirai da ba sa imani da matattu da kurame. Matattu wajen wato ba sa fahimtar dukkan wata hujja ta Alkur'ani. Kurame ba sa jin irin balaga da tsari kyakkyawa na Alkur'ani. Domin tsarin larabcin Alkur'ani ya kamata a ce duk wanda yake jinsa kuma ya san yaren larabci ya san cewa wannan daga Allah yake, wannan ya fi ƙarfin mutum. Shi yasa ma ba wanda ya ƙoƙarin ya kwaikwaye shi. To kasancewar ba wani wanda ya ƙoƙarin ya kwaikwaye shi zai nuna ma hatta waɗanda ba Larabawa ba cewa babu kamarsa, cewa gagar koyo ne. To amma su waɗannan kurame ne, ba sa jin wannan kyakkyawan balagar ta Alkur'ani. To saboda ba za ka iya jiyar da su ba, tunda su kurame ne, in ma ka jiyar da su ba za su ji ba, musamman yayin da suka sheƙa a baya, suka sheƙa a guje, suka ba da baya. To sannan kuma hikimomi da ayoyi da ke ciki, tunda su matattu ne ba za su ji ba. Wato an kamanta rashin jin su da matacce wanda yake ya riga ya mutu, sai ka gama maganar da za ka yi ba zai ji abin da kake faɗa ba. To wannan rarrashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada wato rashin imanin waɗanda yake kira tare da girman ayoyi da yake bayyana musu, da ƙarfi na balagar Alƙur'ani, da hikima da basira da fasaha da ke cikin Alƙur'ani, amma duk ba sa ganin wannan. Wato kada wannan ya dame shi, domin baya cikin ikonsa wanda yake ba zai ba rayayye ba ya nuna masa aya ya gane, wanda yake kurma ya nuna masa kyan zance ya gane. Wama anta bihadi al-umyi an dalalatihim, kuma kai ba mai shiryar da makafi ba ne ga barin batan su. Wato bayan sun bace ma hanya, ka ce ka dawo da su bayan su makafi ne, ka ce in kun yi tafiya kilomita kaza sai ku ɗauki dama, in kun yi dama sannan sai ku yi hagu, za ku ga wata alama, to wannan alamar in kun ganta ku sanya ta a gefen hagun ɗinku. Yaushe makaho zai iya fahimtar wannan? In tusmi'u illa man yu'minu bi ayatina fahum muslimun. Kai baka jiyarwa sai ga waɗanda suke imani, sai wanda yake imani da ayoyinmu, don haka su masu miƙa wuya ne, su musulmi ne. Saboda haka dan waɗansu sun ji Alƙur'ani ba su yi imani ba, wannan ba zai rage gaskiyar Alƙur'ani da komai ba. Wannan bai nuna kan cewa Alƙur'ani ba gaskiya ba ne, bai nuna kan cewa Alƙur'ani bai isa matuƙa ba wajen bayyana gaskiya, bai nuna cewa Alƙur'ani bai isa matuƙa wajen gwaninta ba, wajen ƙunsarsa akan ayoyi da zai sa mutane su yi imani. Bal abin daga waɗanda su suke ji ne. Don haka duk wanda bai ga aya a cikin Alƙur'ani ba, duk wanda bai wa'astu da Alƙur'ani ba, ya ƙulla kansa a ɗaki ya ta kuka. Abin daga gare shi ne ba daga Alƙur'ani ba. Daga gare shi ne ba daga Alƙur'ani ba. Domin inda rayayye ne shi, mai imani ne, to Allah zai jiyar da shi. Da Allah ya san alheri, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum, da Allah ya san alheri tare da su da ya jiyar da su. Saboda haka idan baka ji ka fahimci aya ba, ka ji tsoro kar babu alheri tare da kai. Kai kuka, ka ji tsoro, kai kaskantar da kai ga Allah, ka kaskantar da kai ga Allah kan cewa Allah ka haskaka zuciyata da hasken Alkur'ani, domin ni ma na ga wannan aya, domin ni ma zuciyata wato ta yi laushi da Alkur'ani. To sannan kuma Yayin da waɗanda suka yi imani, su annabi su ne aka Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam yake jiyar da su, dan haka su suka zamanto masu miƙa wuya saboda suna da asalin imani. To duk bayani da ya zo daga Allah ta wasiƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su miƙa wuya, su tsarkake bauta ga Allah jalla wa'ala. To sannan bayan waɗannan dalilai na tauhidi da kuma ƙarfafa da kuma bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi, da bayyana matsayin Alƙur'ani da girmama sha'aninsa da bayyana matsayinsa tare da muminai, to sai kuma aka shiga halayen tashin alkiyama, wanda da shi ne kuma surar sai ta ƙare tare da wa'azi. Dan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya za mu kai. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. To insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai wanda daga cikin ɗaliban wannan majalisi ya kwanta ba lafiya, muna roƙonka Allah ka bashi lafiya. Akwai wani bawan Allah ya sai mana janareta babba a wannan masallaci. Idan kun kula, kwanaki da suka wuce muna cikin karatu wuta ta ɗauke janareton mu, yau shekararsa 14. Wata baiwar Allah ce ta saya, duk tsawon shekarun nan muke amfani da shi. Muna roƙon Allah ya karɓa daga gare ta. To ya so gajiyawa, to Allah ya kawo mana wani bawan Allah ya sai mana sabo, muna roƙon Allah ya karɓa daga gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya zamanto sadaka jariya gare shi da iyayensa. Allah ya sa wannan ya zamanto sanadiyar hasken kabari gare shi da iyayensa da iyalinsa da zurriyarsa. Dukkan kuma wanda suke taimaka ma wannan majalisi, muna roƙonka Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun rahamarka. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun biyan bukatunsu. Allah ka biya mana bukatunmu gabaki ɗayanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka gyara halin ƙasarmu. Allah ka inganta shugabancin ƙasarmu. Allah ka yi ma shugabannin ƙasa ga shugabanninmu a wannan ƙasa jagoranci ya zuwa ga abin da zai kyautata halin wannan al'umma ya kuma kyautata halin wannan ƙasa. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.